Kiyama yana tambaya yaushe ne za a yi tashin alkiyama. Kana son ka san ranar da tashin alkiyama? Eh, to Allah ba mu labari. Aha.
فإذا برق البصر.
Ɗaya kenan.
وخسف القمر.
Biyu kenan.
وجمع الشمس والقمر.
To, malam sai yana ganka kaje. Yaushe za a yi tashi alkiyama? Allah ya ce kana son ka san ranar za a yi tashi alkiyama? Fa idza bariqa al-basar, idan idanuwa ta tuttulo. Mana idanuwa ta dimauce, ba ta san inda za ta ba. Ka san idan mutum ya zo gari bai san za shi ba, ya yi shi. To shi ne Allah ke faɗi ranar tashin alkiyama. To shi suwat Ibrahim Allah ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Kaga taba tunanin Allah ya kare wani? La. Wani na siya yana samun kuɗi, wani na siya yana samun kwanciyar hankali. Allah ya ce kaga taba tunanin na ƙyale shi ne? Ha, na ƙyale shi ne har zuwa ranar da idanuwa za ta tuttulo. Ranar kuma ka san ba muna cewa wai kyanwa ya fi kowa gani ba ka wani fa. Allah ya ce za ce maka laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'ak. Shi ce me? Basaruka al-yawma hadid. Ai da ka rabkana ko? To abin da ya rufe maka idon kana duka yanzu mun share. Fa basaruka al-yawma hadid. Yau idon kana da kaifi, idon ka yafi na kyanwa gani. Haka komai. To shi in kana jira ne Allah ya ce to fa idza bariqa al-basar, idan idanuwa ta dimauce ko idan idanuwa ta tuttulo. Wa khasafa al-qamar, sa'annan hasken rana wa hasken wata ya tafi, an ka shafe hasken wata. In aka waye gari wata bai da haske ba, muna sallah da dare ba ne, muna ce mai kusuf ba. Haka muke ce shi an yi da shi an tashi ana ta sallah. Wai wata wani ma ko alama ma aka gani ma bai ga koyi ma, saboda yanzu ba muna yi saboda Allah ba ne. Ina son yi ne kawai. Yan wada fuka su ce yau ga wada yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Shi ke da ya tashi ya leka shi ke tashi yayi sallah. Don a ce bare waye abin ya kun fahimce. To Allah ya ce wa khasafa al-qamar, idan hasken wata ya tafi an ka shafe shi. Sa'annan wa jumi'a ash-shamsu wal qamar, sannan an ka gama rana da wata a wuri ɗaya. Malumman da suka ce bayan an gama su sai a jefa su cikin wutan jahannama su da kansu, sun kara aikin su. Wa jumi'a ash-shamsu wal qamar, an gama rana da wata, wanda Allah da kanshi a cikin surati Yasin ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar, aha, wala laylu sabiqun nahar, wa kullun fi falakin yasbahun. Rana bai kama wata, haka wata bai kama rana. Kowa na cikin tafiya ne cikin bulun shi, kowa ne ke tafiya. Amma in kiyama in ya kai wa jumi'a shamsu, don Allah ka ga kana kai ka gamu. Eh, idza zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu asqalaha. Duk abin da yake, duk wani abin da na binne gashi nan na gani, kai ma abin da ka binne gashi nan ka gani. Kowa na gudu. Eh, wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha, mace da ciki wata ɗaya ta aifu ta yi bari. Wa tara nasa sukara, kowa ya bugu. Wa ma hum bi sukara, ba sha giya ba. Walakin azaban Allah shadid, garin azaban Allah kawai kenan. Shine Allah ke cewa fa idza bariqa al-basar, idan idanu ta tuttulo, wa khasafa al-qamar, sa'annan an ka shafi hasken rana wata, wa jumi'a ash-shamsu wal qamar, an ka gama rana da wata wuri guda. Lokacin ya mutum zai yi qala ta'ala.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر.
La ilaha illallah.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Allah ya ce ya kulu insan, jinsul insan, mutum kowane irin mutum ne, wa khasatan kafiri. Al-insan ismu jins, wurin malum mantik ismu nau.
Ce su wurin malaman lugha shine ismun nau a wurin malaman mantiq. Nau shine aka ce mutum, Mariya mutum ne, Rukayya ma mutum ne, Fatima mutum ne, Ibrahim ma menene mutum ne. Su nau'i ɗaya ne. Shi wai mun ce mai jins, duk dangin mutum duka baki ɗaya. Ya kuli insani yau mai da mutum zai ce a wannan rana, ainal mafar, ina zan gudun bi? Kanka ko duniyan gama ne to ya da kai tunani ina zan gudun bi, balle ranar tashin alkiyama. Eh, Allah ce kyalla, rabu da cewa ina za ka gudu ka bi, la wazar, ba wurin labewa, ba mafaka. Eh, la malja wa la manja minka illa la malja, ba wurin labewa, ba mafaka, wala manja, ba wurin tsira, minka, in dai za a tsira ne a barka, wallahi ba inda za ni illa ilaika, shi a koma zuwa kai. Shekara ka ce amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta, ko ba ka ba ne? Addu'a ne sarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da sahaban shi. Eh, to saboda shi kalla la wazar, a ka ce da su ya Muhammad, la wazar, ba mafaka, ba wurin labewa. To ina za je? Allah ya ce al-mustaqar ila rabbika yawmayn, matabbaci inda in ka zamna ka zamna kenan a wannan rana ina wurin Allah ne. Kuma kun san tashin alkiyama ba waiwa ne talaka ne bai da wurin kwana, so shi yana kwana ne station. Ya ka san ba ko ya zama ko ya kwana cikin station ko kwana masallaci har dai zai gane gani. Hostess mu dai wa haka nan ne suna nan kuma kwana cikin masallaci ne wo daga ƙasashen waje har Allah zai mai dalili. To ranar tashin alkiyama kowa da gida, fariqun fil janna wa fariqun, wa'ansu jama'a suna gidan aljanna, mu kenan ku da ku Allah sa haka, wa fariqun fis sa'ir, wa'ansu kuma suna cikin wuta. To shi kowa da gida. Ka so shi ka yi ƙoƙari, la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunu illa alladhi kana qabla al maut yabniha. In banaha bi khairin khaba maskanu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ba wani gidan da mutum zai zauna bayan ya mutu fa, shi dai gidan da dama ka riga ka gina. Yanzu kana nan Ababu, Sabon Zango, Yalwa, kana nan kullum an ganka site, kullum an ganka site. Ya ga kare kawai ko ka komo site yanzu da kake na kare gida na ko ba kare ba. Wai shi da ka gina sannan ka zo ai, ko fahimci ba? Eh, in ka ce ma akwai barayi ba ka zuwa, ko mun zai ba ka zuwa, shi nan kashe mun shi duka baki ɗaya. Sa'an nan ka zo, ko ba ka da ruwa? Ashe kai ka gina ko? To wa in banaha bi khair, in ka gina gidan nan da alkhairi, to taba maskanu, to mazaunin ka ya sarkaka, alhamdulillah. Wa in banaha bi sharri, amma an ka shuka sharri ne ka gina shi, wallahi khaba baniya, kai da gidan ma ka kare, wallahi ka shiga. To shi kabari ba abin tsoro ba ne, la ka ji tsoron kanka. In kai ka gyara kanka, to kabari ba abin tsoro ba ne. Wani ruwaya ya zo cikin wani asar, sai na Umar da ya masu ya masu ya masu ya tambayi Annabi Muhammad, don shi yadda muke ga haka nan zaka da mu cikin kabari ba muna cikin hankalin mu, ko dai za ta da mu na ba mu tsoro.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka za ka baka tsoro ka tambaye ba ka ba amsa, ka yi ba da amsa ba kai yawa. Shi tambayi ya Rasulullah, don shi yadda muke da hankalin mu za ta da mu cikin kabari? Manzo Allah ya ce eh, shi ce alhamdulillah, don yan mun san yadda muka rayu da kai ya kai Annabi Muhammad, mun yi ba da jawabi. To yanzu ni da kai in aka tambaye mu aka tara mu wani cikin hankalin mu ba ya ba da jawabi ba gaskiya ba komi, rayuwar mu gaba da ya zo karya. To so shi ila rabbika yawma idhin al-mustaqar, al-mustaqar ila rabbika yawma idhin, matabbaci na gaskiya ya tabbata zuwa ga Ubangijinka ne a wannan rana. To shi bawan Allah, inna ilaina iyabahum wa inna alaina hisabahum. Ko ya ka tafi ka koma zuwa gare mu.
Bar Ghana saboda wahala, muna cikin talauci, je America. Mutuwa in ya zo ka je mun ga wucin. Qala ta'ala.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره.
Kaji Allah ko Allah bai ce yunbi'ul insana, yunbi'ul insana yawma idin, ni Allah na ba mutum labari wannan baya ya ce yunabba'ul insana, za a ba mutum labarin abin da ya aikata. Eh, me yasa Allah ya ce yunabba'ul insana? Saboda kar a fito da sunan Allah gaba ɗaya ma ka yi tsoro. To da kar a ce Allah da kan zai tambaye ka, la, kuma Allah shi zai tambaye ka, saboda mai gidanmu Annabi Muhammad ya ce wallahi wallahi lan tazula qadama abdi yawm al-qiyamah hatta yus'al an arba. Wallahi an tambaye rayuwar ka gaba ɗaya, sai an tambaye ka ya ka kare. An umri fi ma afna, rayuwar ka gaba ɗaya tun da an ka haife ka, ka fara samun hankali, ka balaga, to ya kare da rayuwar gaba ɗaya an tambaye ka in general, ana tambaye ka bin tafsir, an tambaye ka ijmalan wa tafsila, rayuwar gaba ɗaya in ka iya ka ba da gashi an tambaye ka to an shababi fi ma abla, to da kai samari ko ya an kai ka zama sofo, sai ka ba da labari. Oh, wallahi she da sha ko ta budurwa nan ganga she muna kaza kaza ne, she aka kare muka koma wuri haka za ka dinga ba da labari. Wallahi tallahi ya fi an kiyama ke. So shi nan Allah ce yunabbawul insanu, yunabbawul insan, za a ba mutum labari yawma'idin a wannan rana bima qaddama min khairin wa ma akhara min khair, abin da ya gabatar na alkhairi, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da yake ka baya. Ai manzo Allah ya tambayi sahabban shi, ayyukum malu warisihi ahabbu ilayhi min malihi, wane ne a cikin ku dukiyan magadan shi yafi nashi? Shi suka ce ya Rasulullah, kowa ya san nashi ya fi na magadan shi. Shi manzo Allah ya ce to naka shine wanda ka ci sa'an nan kai aikin Allah da shi, amma nan magadan ka shine wanda yake ka ajiye, amma kai zai maka hisabi. To zai maka hisabi wa ya je kuɗi? Eh, kai zai maka hisabi. Shi in aka riga aka raba kuɗin, in yaro ya yi tausanka ya maka wani abin alkhairin da yake ana iya aiko maka. Ai ko ya kai tafiya kana buƙata abin da kake buƙata ko wani abu a aiko maka ko? To akwai kayan da ba yaron ka zai iya aiko maka ko dan uwanka ko abokinka zai yana aiko maka, kana samun shi. An baka nan baka sauran ke. Saboda shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake so ya karanta da na Aisha wanga rayuwa, in ya samu kuɗi shi sai rago, shi bar a yanka a raba da talakawa, shi ce ita ta raba. Sai wata ran ya shigo kawai ya ce ya Aisha, ya batun naman rago? Ta ce ai na raba naman duka baki ɗaya, shi dai wanga ya saura cinyan ga wandan katara shi ya saura gida, kuma za mu yi amfani da shi. Shi manzo Allah ya ce mata Allahu akbar, ai naman duka ya saura don shi za mu samu ladan shi wurin Allah, shi dai wanga kawai ya saura wanda za mu ci Allah bai ba mu ladan shi. Eh, abin da ka ci Allah zai baka ladan shi ne? A ba za baka ladan shi ba ne. Ka samu ƙarfi ka yi abotan Allah ne, lokacin da ke bautan Allah nan za ka dinga samun ladan abin da yake kayi. So shi kullum na fara nace Imam Abu Hanifa in ya ba matan shi 10 cedi, shi ya ba waje kuma shi ya ba da sadakan 10 cedi. Abu Hanifa ke ko ka kai shi ilimi ko kai tsoron Allah ne. Haka yake yi, in ya ba da 10 cedi gida, shi ya ba da 10 cedi waje. Rana ne ya Imam ya kai ya kare, ya ce ai na gidan nan dole ne in yi, dole ne kai na in bai ba Allah ya kama ni, na waje kuma dole ne in yi. Ba dole ba ne, wanda bai zama dole nan ba da shi zan samu daraja a wurin Allah. To shi bawan Allah, ni da kai ɗauka mai da mu sani waji a yau ma idin bi jahannam yawma idin yatadhakkaru al-insan wa anna lahu yaqulu ya laitani.
Qaddamtu li hayati, ay qaddamtu al khayra li hayati. Da na sai da na shuka alkhairi saboda irin wannan rana. Baka shuka alkhairi ba ne? Na shuka amma bai kai ni gidan aljanna ba. Ba ka gani ayan Qur'ani wanda muka karanta ya wuce, fa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni, dukiya na bai kulla min komi ba. Yace halaka anni sultaniya, duk wani take-taken da nake duka ya halakar da ni. Yana cikin wannan tunanin shi Allah ke malaiku ku zo ku kama min shi kawai. Na ba ku labari da an ce khuzu, ku kama min shi. Wallahi tallahi malaika guda ko ya kama ka tashi hankali, amma malaiku 70,000 za su bi ka saboda tsoron Allah. An ce su kama ka, don Allah bai ce wani kama shi ba, ya ce ku kama min shi. Ai ku tambayi maluman garin gauna, wani malami da ya fito baki ya ce he kuyi kaza ya kake gani, ku kama min shi a yanka shi, ka ga yadda za ka gudu. To so shi yunabbahu al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, za ba mutum labarin abin da ya gabatar da abin da ya jinkirta na alkhairi a wannan rana. Ko dai mutum ya iya ga abin da bai sani ba ne a ce shi ya aikata, Allah ya ce bal rabu da wannan. Al-insanu basiratun ala nafsi, kowane mutum shaida ne akan abin da yake ya aikata, shi kashi ya sani. Da an ce mai kaza shi ce wallahi hadir na aikata, da an ce kaza shi na aikata, ba kawo mai abin da bai mance da shi har abada. Bal al-insanu ala nafsihi basira, kowane mutum basira, hujja hujja ne, dalili ne akan kanshi. Wallahi to shi ranar da mutum ya mutu, in ji Imam Mujahid da su Ikrima, wai da ka mutu an maka tambaya an kare, bayan mala'ika zai tashi shi ya rubuta duk abin da yake ya tafi shi a mallaka maka shi wuyanka, da shi za ka tashi ran tashi alkiyama. Shi ne da ake cewa wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Shi ce mai ikra kitaba, da shi za ka tashi ran tashi alkiyama gaban Allah ce karanta. So shi yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin, duk abin da ka aikata gashi nan kana gani, wa ma amilat min su, abin da kai ma na mugu ma gashi nan gaban ka. To shi shuka abin da ka dama. To shi bal insanu ala nafsihi basira, kowane mutum hujja ne akan kanshi game da abin da yake ya aikata. Walau alqa ma'azira, ai walau jaa bi ma'ziratin, ko da ya kawo hanzari Allah bai karɓa. Ba Qur'ani yake wala yu'zanu lahum fa ba ka izini ma balle ka kawo hanzari. Allah ya ce to ko na ba ka hanzarin ma ka kawo ba karɓa. To wannan gana fari maka tun kiyama bai kai ba hadisi ba ne balle kace da yifi. In hadisi ne kace hadisi ahad ne, ko muka aiki da hadisi ahad, an ga hadisi da'ifi ne, wanga hadisi munkar ne, wanga shaf ne, wanga maklub ne, wanga musaf ne, ba wani wanga ayan Qur'ani. To shi walau alqa ma'azira, ko da ka kawo hanzari Allah bai karɓa. Shi Allah ya ce yana magana mai gidan kuma Annabi Muhammad ne Allah ya ce
لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
Kun ga mai gidan mu Annabi Muhammad lokacin da ake karanta mai la uqsimu bi yawmil qiyamah, kaga akwai ban tsoro ko ana karanta mai, kuma ana karantar da shi ne domin ya karanta da al'umma. So shi ɗan Jibril ya ce la uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama, shi na ganin abin na mai yawa, shi na so a ce mai la uqsimu bi yawmil qiyamah, shi ma shi mai, shi ma shi ya amsa. So shi tun bakin Jibril bai sauka ba, shi bakin manzon Allah kuma ya tashi, saboda yana Allah Allah ya haddace abin da an ka karantar da shi. Allah ya ce bai kai so Kana tsoron mantuwa ne? To ga asirin mantuwa, in ji Allah. Sannu kuri'uka.
ولا تنسى. الله أكبر.
Kaga asirin mantuwa ko? Allah ya ce da manzo Allah, bai ce min ba, ya ce da manzo Allah.
الله وسلم.
Sannu kuri'uka fala tansa. Kana ya kake neman sauri? To bari mu baka labarin mun karantar da kai karatun da ba za ka taɓa mantewa ba har abada.
الله أكبر.
Bai karatu wurin kowa ba, amma kuma ya kafa bai mantewa ba. Wanga shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Amma kullum Allah ya ce wa qul rabbi zidni ilma. Amma kullum ka ringa roƙon Allah, Allah kara min ilimi mai albarka, Allah kara min ilimi. Haka Allah ya ce wa mai gidan annabi Muhammad, kullum ka ringa roƙon Allah. Bai ce rabbi zidni malan ba, bai ce rabbi zidni jahan ba, Allah kara min kuɗi ko Allah kara min daraja ba. A wa qul rabbi zidni ilma. Wanda yau ya zama in kana da ilimi ma kai ba kowa ba, ko ba ka ba? Eh, Allah rufa mana asiri, Allah ka iya abin da ba mu iya ba. Ka saboda shi Allah na karanta da manzon Allah cewa kar ya ringa neman sauri. To bayan haka da ma Allah ya sauko da aya a cikin ko suratul menene, iktarbat as-sa'a wa shaqqa al-qamar, wal sura kenan, suratul qamar ko iktarbat as-sa'a wa shaqqa al-qamar ko ya sauko da aya cikin ya ce wala kad yassarna al-qur'ana lizakr fahal. Waga aya shi ke bar muna da kwanciyar hankali. Duk yaron kan bai karatu ba kai kaso, kai babanka lokacin yana fama, kun san da akwai gwamnati ko shi ana yafe mu da yawa. Kuji ba wa yanzu ba wato mu yi karatu mu zauna ba ne fa yanzu za a yi a samu abin da ko ba ka ba ne. Haka aka yi mu duka. Karatun da aka yi ga Allah ne kawai, don ba sai zai ba baban ka ya fi gaba ya yi ba don girma ya kama ya zai akwai ya yi ka. To yanzu wannan kuskure da muka zama jarraba. To shi kai yanzu kai yaron ka in bai karatu ba Allah ya kama ka, wutan ka daban ne. Facility duka yana wurin ka, Allah ma ya sani, kuma ka san ka iya kai. Amma shi kana ganin kamar a in yi karatu mai zai samu. Ka so in Allah ka ce manzo Allah la la nahiya wannan tadullu ala tahrim, haramun ne. La tuharrik lisanaka bi, kakkari wasa ka rinka motsa harshenka saboda karanta alqur'ani, lita'jala bi, saboda neman gaggawar fahimtar alqur'ani. Ka taba yin wani wata da hankalinka ya Muhammad. Me yasa? Jumla kuma ce mai jumla ta'liliya. Allah ya ce jam'ahu inna alaina jam'ahu, lalle inna jam'ahu alaina, lalle tara alqur'ani a cikin zuciyarka alaina wajibi ne a kanmu, ba kanka yake ba. Ni na aiko ne, Jibril ma bai iya bar abin ya saukar cikin zuciyarka, ni da nake sauri zan iya bar abin ya saukar cikin zuciyarka ya kai annabi Muhammad. To shi inna alaina jam'ahu, lalle tara alqur'ani a cikin zuciyarka yana hannu. Wa qur'ana, sannan karantar da kai alqur'ani ka fahimci alqur'ani yana hannu. To shi ka nemi gaggawa. Fa idza qara'nahu ala lisani Jibril, idan muna karanta alqur'ani, kaji Allah ko, idan muna karanta alqur'ani, Allah ya karantawa. Ai fa idza qara'nahu ala lisani Jibril, idan muna karanta alqur'ani amma akan harshen mala'ika Jibril, fattabi qur'ani, kai ƙoƙari ka ringa bin karantawan ɗaya bayan ɗaya. Summa inna alaina bayana, sannan bayanin ayin yana hannun mun bayyana maka. To abin tambaya, bayan an sauko da alqur'ani ana sauko da manzon Allah bayani ko ne? A hadisai kenan annabi Muhammad. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun sauko da alqur'ani mun baka saboda kai ka ringa yi da mutane bayanin abin da an ka saukar. Saboda shine alqur'ani da sunna, alqur'ani da sunna alakan suna da ƙarfi sosai. Duk lokacin da mutum ce ya kama alqur'ani ya bar sunna to ya halaka.
Duk lokacin da mutum yake ya kama sunna kuma ya bar alqur'ani, kuma shi ma ya halaka. Shi in an gama, kamar yadda ka san tsuntsu bai tafiya, bai iya tashi shi da fufuke guda biyu. Haka nan kuma mutum ba zai iya rayu cikin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba shi da ababa guda biyu, shine alqur'ani wa sunna. To shi summa inna alaina bayana, sa'annan bayanin shi yana hannunmu. Na'am, qala ta'ala.
كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Na'am. Sadaqallahu alazim. Al'umma annabi Muhammad. Ina da awa ɗaya ne ke da to shi zan bar wanga ayoyi, Allah ya kai sabon sati shi in fassara, saboda in bar mutane wanda ke wani tambaya kuma ya iya tambaya cikin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ba tambaya ko shi yin addu'a. Karatun muna farawa ƙarfe 4 ne. To shi alkawalin mu kenan ƙarfe 4, annan ƙarfe 5 mu tashi. Mun kai ƙarfe 5, ina koyon tambaya wanda ke tambaya cikin shanin addinin shi, shi tambaya. Wancan sati na ƙara farkar da mutane wanda yake speaker na kaiwa zuwa gare su, ba bin sallah gida. In ka yi bin sallah gida, ka yi training ne, ba ka yi sallah ba. To shi ka zo masallaci. Mace akwai dama ta zo masallaci, saboda lokacin manzon Allah ma da asuba suna zo masallaci, amma ba dole ne shi ta zo masallaci ba. Makar tana gida kuma tana bin sallah, wannan kuskure ne. Amma kai namiji, kai wajibi ne ka zo masallaci, saboda ba don saboda komai ma, saboda yaranka su ga baba na zuwa masallaci, tashi mu je masallaci, har shi ma ya saba da masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man allafa al-masjida allafahu al-masjid. Duk wanda yake ya saba da masallaci, masallaci kuma zai saba da shi har ranar tashin alkiyama. To shi Musa hankali. Na'am.
Malam, tambaya na shine, mutum ne yake da shanaye, shi ya promise kaman cikin layya shanu kaza, shanu kaza, shanu kaza zai ba wani kaza.
Eh.
Layyan bai kai ba, shi ya mutu. Kuma akwai wani da ke sai ya yi wannan magana. Shi sa yanzu promise da ya yi nan, ina hukuncin shi?
Wai mutum ne ya yi alkawari kamar in cikin lai in lai ya kai, yana da shanaye da yake zai baye kyauta saboda a yi aikin Allah da shi na bautan Allah. She lokacin lai bai kai ba, she in ya mutu, ya mutu. Da tun da ya riga ya mutu, alkawari ya tashi kenan. Sai dai in yaran shi aka ce wasu baban ku ya alkawari kaza, in sun ga dama su zantar da shi, in sun ga dama su jefar da shi. Kuma Allah bai kama su, kuma Allah ba zai kama baban ba. Wannan shi ne abin da malamin fuqaha suka faɗi. Ka fahimce ni? To shi kana da so shi ɗan mutum ya ce maka gobe na baka abu kaza, in garin Allah ya waye, yi ƙoƙari ka je kai ne ka karɓi. Amma tun da ya ce ya baka bai baka ba, kai baka je ka karɓi ba, gobe jibi gata shi in ya mutu ba naka ba ne kuma. Wannan shine shari'a Annabi Muhammad. Na'am.
Stop. Hukuncin kan fadiwa kenan ko hukuncin kan zanawa kenan?
Me?
Ina kan fadiwa kenan ko kan zanawa?
A ai yanzu hakan ga mutum zai maka kyauta ba zai zana ba. Kana bi na bashi